A yau Alhamis ake sa ran wakilan Rasha da na Ukraine za su hallara a birnin Santambul na ƙasar Turkiyya domin tattaunawa ta farko kai tsaye. Shugaban Amurka Donald Trump na shirin kammala ziyararsa a yau a yankin Gulf a haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Lauyoyin da ke kare fitaccen ɗan fafutukan nan na Nijar Musa Tchangari sun ce tsare shi da ake yi a gidan kurkuku zalunci ne. A yau Alhamis ake sa ran wakilan Rasha da na Ukraine za su hallara a birnin Santambul na ƙasar Turkiyya domin tattaunawa ta farko kai tsaye. Ke har yanzu ba a da cikakkun bayanan ganawar da shugaban Rasha Vladimir Putin ya ce ba zai halarta ba. Shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky ya ƙalubalanci takwaransa na Rasha wanda ya ce zai gana da shi idan ya halarci taron. Amma sunan Putin bai bayyana ba a cikin jerin mahalarta taron da fadar Kremlin ta bayyana. Shugaban Amurka Donald Trump, wanda ya shafe watanni yana matsa ƙasashen biyu lamba, ya bayyana yiwuwar zuwa Turkiyya a yau idan Vladimir Putin ya hallara. Wannan da ita ce tattauna zaman lafiya ta farko ta kai tsaye tsakanin Ukraine da Rasha tun bayan gazawar tattaunawa farko da aka yi bayan barkewar yaƙin a watan Fabrairu na shekara ta 2022. Shugaban Amurka Donald Trump da ya gana da shugaban Syria Ahmad al-Shara a birnin Riyadh na Saudiya a jiya Laraba, ya buƙaci Syria da ta daidaita hudarta da Isra'ila bayan da ya bayyana ɗage takunkumin da aka ƙaƙaba wa ƙasar a wani gagarumin sauyin alƙibla. A tattaunawar da suka yi, Alshara ya furta kalaman cewa e za a yi, sai dai bai wani ƙarin bayani ba. Trump, wanda ya isa a Qatar bayan ziyarar da ya kai a ƙasar Saudiya, ya sanar da cewa kamfanin sufurin jiragen sama na Qatar Airways ya ba da odar jiragen Boeing 160 na dala biliyan 200 daga Amurka. Yau da aka shirya zai kammala ziyararsa a yankin Gulf da haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. To labaran duniya ake sha daga nan sashen Hausa na DW. Iran ta ce a shirye take ta amince da wata yarjejeniya da Amurka akan shirinta na nukiliya domin musanyawa da ɗage mata takunkumi nan take. A cewar Ali Shamkhani, mai baiwa jagoran addini Al Khamenei shawara, ya ce hakan wani abu ne da zai ƙara kyautar dangantaka ta Iran da sauran ƙasashe. Shamkhani, wanda ya bayyana haka a tashar labarai ta Amurka NBC News, ya tabbatar da cewa Iran ba za ta taɓa ƙera makaman ƙare dangi ba. Ya ce kawai za su riƙa inganta sinadarin uranium ɗin ne ga matakan da ake amfani da suna farar hula, tare da ƙyale masu bincike su isa Iran domin ganewa idanunsu. A wa'adin farko na Donald Trump a shekara ta 2018, Amurka ta fice daga yarjejeniyar shekara ta 2015 tsakanin Iran da manyan ƙasashen duniya na daidaita shirinta na nukiliya. Lauyoyin da ke kare fitaccen ɗan fafutukan nan Musa Tchangari, shugaban wata ƙungiya mai zaman kanta Alternative Espace Citoyen da ke a jamhuriyar Nijar, sun ce tsare shin da ake yi a gidan kurkuku ba bisa doka ba ne, sannan kuma zalunci ne da ya saba wa dokokin ƙasa da ƙasa na kare mutunci da martaba ɗan adam. Lauyoyin sun bayyana haka ne bayan wani taron manema labarai. An kama Tchangari a ranar 3 ga watan Disamba na shekara ta 2024 a gidansa bayan ya dawo daga wani balaguran da ya a wajen ƙasar. Yanzu haka ana tsare da shi a gidan kurkuku na garin Filinge da ke da nisan kilomita 200 daga Yamai, babban birnin ƙasar, a kan zarginsa da haɗa baki da 'yan ta'adda, abin da ya musanta. Musa Tchangari na ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya waɗanda suka yi ƙaurin suna a Nijar saboda sukan lamirin sojojin da suka zo kan karagar mulki tun a cikin watan Yuli na shekara ta 2023.
A makon da ya gabata ma a Nijar ɗin an kama wasu 'yan jarida guda uku daga wani gidan rediyo mai zaman kansa a jihar Agadez da ke arewacin ƙasar, Basu zargin su da yaɗa wasu bayanai dangane da rushewar kwangiloli tsakanin Rasha da Nijar akan batun tsaro. To labaran duniya kenan annan daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin na yau ba da cewar a Amurka ta saka haraji akan kuɗaɗen da baƙi 'yanci rani suke turawa zuwa gida. A Birtaniya sabbin matakan rage yawan baƙin haure da gwamnatin ta ɗauka sun janyo cece kuce. Wasu kenan daga cikin rahotannin da shirin ya kumsa, amma da farko ba mu ɗauko shirin daga Amurka. A matakan da yake ci gaba da ɗauka na ƙarfafa kuɗaɗen da Amurka take samu a cikin gida, Shugaba Donald Trump ya gabatar da buƙatar fara karɓar wani haraji daga irin kuɗaɗen da jama'a da ke cikin ƙasar suke aikewa wa 'yan uwansu da abokanan arziki a ƙasashensu na asali. Daga Washington, wakilinmu Kabir Isa Jikamshi ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
A daidai wannan lokaci da Majalisar Dokokin Amurka take ci gaba da ce kasafin kuɗin shekaru 26 da haƙƙi zai kai dala triliyan 7 da shugaba Trump ya gabatar mata, harajin kashi 5% da shugaban ya buƙaci a fara karɓa a kuɗaɗen da jama'a suke aikawa zuwa ƙasashen ƙetare zai yi tasiri ga rayuwar miliyoyin iyali da 'yan uwa da suke amfana da irin wannan tallafi. Manyan dalilan da shugaban da sauran masu mara wannan haraji suka bayar sun hada da gwamnati tana asarar kuɗin shiga na biliyoyin daloli da masu suke turawa 'yan uwa tun da ba a nan ƙasa suke kashe kuɗin ba. Na biyu, ana zargin 'yan amfani da kafar wajen aika kuɗi ga ɓata gari. Karɓar harajin zai sa a riƙa bin diddigin masu aika kuɗaɗen, musamman mutanen da ke zaune ƙasar nan ba da izini ba. Hakanan kuma gwamnati tana ganin cewar idan aka zabtare adadin kuɗin da ake turawa zuwa ƙasashen waje, hakan zai taimaka wajen rage kwaɗayi da burin son zuwa ƙasashe, musamman irin su Amurka. Amma kamar yadda Muhammad Jalo, wani mai shagon aika kuɗi ƙasashen waje, ya shaida mani, har zuwa daren jiya Laraba ba a ba su umarnin fara karɓar sabon harajin ba. Musa Awalu wani matashin ɗan kasuwa ne kuma jigo a masarautar Hausawan Amurka mai da kwata a birnin New York, ya tabbatar da abin da Mr. Jalo ya ce, daga nan sai ƙara cewar.
Ni na san wannan sabuwar gwamnati, gwamnati ce mai ƙoƙarin tara kuɗi. In ko ma sun ƙara ko suna shirin ƙarawa, to ina ganin za a ɓata goma ɗaya bata gyaru ba. Mutane fa suna da hanyoyi da dama yanzu aika kuɗinsu zuwa gida. Idan ma hakan ne dai sun yi ɗin, to kamar dai yadda ka sani, mu dai muna nan muna jira, kuma mu mutane ne masu bin dokoki.
Na kuma yi kacibis da masanin tattalin arziki, tsohon jami'i a bankin First Bank, ambasada Adamu Babangida Ibrahim, inda na tambaye shi wasu daga cikin illolin rage kuɗaɗen da baƙi 'yan cilani suke aika zuwa gida.
Na farko, raguwar adadin kuɗin da za su shigo cikin ƙasa da ake turowa, wanda hakan zai haifar raguwar kuɗaɗen da ake amfani da su wajen ci gaban ƙasa, bunƙasa kasuwanci da kuma jefa iyalan da suke cin moriyar ko kuma suka dangana kacokan akan irin wannan kuɗaɗe da ke shigowa, zai jefa su cikin talauci. Kuma wannan rashin kuɗin da za su ragu zai faɗaɗa rashin daidaiton kuɗin shiga a cikin ƙasashe masu karɓa.
Hukumar 'yan hijira ta ƙasa da ƙasa ta bayyana cewar a shekara ta 2024 kaɗai 'yan asalin nahiyar Afirka mazauna nan Amurka sun aika kuɗin da suka kai dala biliyan 52 da miliyan 900 zuwa nahiya ɗin. Kabir Isa Jikamshi, DW Hausa, daga Washington DC.
A Birtaniya, sabbin matakan rage yawan bakin haure da ke shiga ƙasar da Prime Minister Keir Starmer ya ƙaddamar na ci gaba da tayar da ƙura a tsakanin 'yan siyasa da masu lura da al'amura da kuma jama'a da suke bayyana mabambanta ra'ayi kan lamarin. Daga birnin London, wakilinmu Nazir Mika'ilu ya aiko mana da wannan rahoto.
Matakan da Prime Minister Keir Starmer ya sanar a farkon makon nan sun ƙunshi wasu tsauraran ka'idoji waɗanda a cewarsa za su rage yawan bakin hauren da ke shiga ƙasar. Sabbin tsare-tsaren, waɗanda suka biyo bayan kashin da jam'iyyarsa ta sha A zaɓukan ƙananan hukumomi da na cike gurbi a hannun jam'iyyar masu kyamar baƙin haure ta Reform UK sun ƙunshi daina ɗauko ma'aikatan jinya daga ƙasashen ƙetare, da ƙara yawan albashin da mutum zai ɗauka kafin a bashi bizar yin aiki ta ƙwararru, da ƙara yawan shekarun da mutum zai shafe kafin ya samu takardar zama ta dindindin daga shekara 5 zuwa 10, da kuma ƙara kuɗin biza da makamantansu. Abinda Mr. Starmer ya ce zai baiwa gwamnatin damar tsabtace tsarin shige da ficenta.
Well, I'm promising it will fall significantly, and I do want to get it down by the end of this parliament significantly.
Ya ce na yi alkawarin rage adadin masu shigowa sosai, kuma za mu cimma burinmu kafin ƙarshen wa'adinmu.
That is what this plan is intended to achieve. The complete opposite of what we saw in the last 4 years. It is enforce years to nearly 1 million.
Wannan matakai za su tabbatar da cewa waɗanda muke so ne kawai za su shigo ƙasarmu. Sauye-sauyen sun kuma tanadi bayar da horo na musamman ga ma'aikatan jinya 'yan ƙasar da kuma tabbatar da samar musu da guraben ayyuka. Sai dai kalaman da Firaministan ya yi amfani da su na bayyana Birtaniya a matsayin ƙasar da ke cike da baƙin fuska sun bar baya da ƙura.
It was just a huge disappointment, Prime Minister, at this point, because we've had such a ramping up of negative rhetoric around migrants.
Ta ce na yi takaicin jin waɗannan kalamai sun fito daga bakin firaministanmu, musamman ganin yadda suka zo a lokacin da ake samun ƙaruwar munanan kalamai kan batun cirani. To ko yaya wasu mazauna ƙasar ke kallon waɗannan sabbin manufofi?
I think it's a good thing if they can control the amount of people who actually come into the country, because where do you put them?
Ya ce abu ne mai kyau a rage adadin mutanen da suke shigowa, saboda babu wurin da za a tsugunar da su, a ina za su yi aiki, ina za su je in sun shigo.
Where do they work? What do they do? Where do you put them? Where do they work? What do they do?
People can learn to get along with one another rather than crack down on immigration.
Shi kuwa wannan cewa ya yi ina ganin kamata ya yi mutane su koyi yadda za su zauna tare da fahimtar juna da al'umma daban-daban maimakon a ce za a takura wa baƙi. Sabbin matakan za su kuma tsawwala ƙa'idojin samun biza ga 'yan ƙasashe irin su Najeriya da Pakistan, waɗanda aka ce suna kan gaba wurin keta ƙa'idojin shige da fice. Kuma a cewar Dr. Hamisu Muhammad, idan ɓera na da sata to daddawa ma na da wari.
'Yan Najeriya da yawa, magana ta gaskiya, suna cin amana harkar visa. Su kuma yanzu sun jama da sauran 'yan Najeriya gaba ɗaya.
Alƙalman baya-bayan nan da aka fitar sun nuna cewa mutum 720,000 ne suka shiga ƙasar domin zama a bara. Lamarin da ya sa wasu ke cewa gwamnatin na fargar daji ne kawai domin daƙile ta gomashin da jam'iyyar Reform ke samu a tsakanin 'yan ƙasar. Naziru Mika'il, DW Hausa, daga birnin London.
Ƙwararru a harkokin gona da kare muhalli na ci gaba da gudanar da taruka a Najeriya kan duba haɗarin da ke tattare da rungumar shirin nan na amfani da 'ya'yan irin gona na zamani da ake kira GMO. Kuma taron baya-bayan nan ƙwararrun da suka ƙaddamar sun yi kira ga hukumomi da kada su dawo da shirin sakamakon haɗarin da suka ce yana tattare da shi ga lafiyar jama'a da ma muhalli. Wakilinmu na yankin Neja Delta, Muhammad Bello, ya aiko mana da wannan rahoto.
Cibiyar dai sa ido kan lafiyar abinci da kuma gudanar da bincike kan harkokin gona ta CEPSAR ita ke kan gaba a tarukan da ke gudana a yanzu a ƙasar na ganin cewar hukumomi a Najeriya sun dawo daga rakiyar rungumar shirin nan na aikin gona ta hanyar amfani da irin nan na zamani da ake kira GMO, inda suke ta kwarzanta cewar hadarin da ke tattare da wannan iri da hukumomin Najeriya ke son yawaita shigo da shi na da matuƙar illa ga lafiyar jama'a da ma muhalli. Sun kuma ce sun gano hakan ne tun shekarar 1990 da matsalolin amfani da waɗannan irin na gona suka addabi ƙasar Amurka da ta assasa amfani da su. Ƙwararrun dai sun ce diabetes da cutar makoshi da ta zuciya da matsalar rashin haihuwa da cutar tunani wato depression sun gano na cikin jerin cututtuka da ke tattare da amfani da iri na GMO a aikin gona. Wannan na ɗaya daga cikin mahalarta taron.
We are calling on the nation, especially the legislature, to strengthen support for organic standards and seed sovereignty and agroecological research.
Ya ce muna kira da al'ummar Najeriya da musamman majalisun tarayyar ƙasar da a koma rungumar harkokin gona irin wadda muka gada kaka da kakanni, sannan kuma a assasa gudanar da bincike kan duk wani sabon tsari da za a kawo mana don mu ringa fahimtar illolin da ka iya zai ke lafiyarmu da ta muhalli.
We are calling on all of us to ban harmful agrochemicals proven to damage of us to ban harmful agrochemicals proven to damage human and environmental health.
Shi ma wani Mr. Adebayo Shegun cewa
Why are we going to GMO? That is patented technology that we don't know what is inside.
ya ce a kan me za mu rungumi amfani da iri na zamani na GMO da ba mu san fasahar da ke tattare da shi ba, inda ma wasu ƙasashe suka hana amfani da shi a ƙasar su.
First of all, you don't know what is inside. You are not a part and party to the programming inside those things. You don't have a say in it. Other countries are banning it.
Dr. Rose Gidado darakta ce a sashen haɓaka 'ya'yan irin gona a zamanance a hukumar haɓaka 'ya'yan irin ta ƙasa, wato National Biotechnology Development Agency, kuma darakta ce da ke cikin tarurrukan tattauna batun da ya shafi haɓaka 'ya'yan iri na gona a ƙasar.
Ita kam ta sha kare shirin na amfani da irin na gona na GMO.
Is a promising technology. Is a technology that has been proven to really increase food security in other parts of the world, US, Canada, Brazil.
Ta ce tsarin na GMO tsari ne sahihi mai sa a samu haɓakar abinci da kuma a gwada ƙasashe da dama irin su Brazil da Amurka da Sudan da sauransu. Don haka zai yi amfani a Najeriya matuƙar an bi tsarin amfani da shi kamar yadda ta kamata.
And so I am sure that it will be safe in Nigeria if Nigeria really adopts this technology very well.
Ƙwararrun da ya ƙasar sun ce ƙasashe da ma wasu a Turai tuni suka hana amfani da irin na gona na GMO, wato genetically modified organism. Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
To waɗannan rahotanni na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Nan gaba kaɗan za mu sake koma a tarayyar ta Najeriya, amma kafin nan ga wannan.
DW ra'ayin malamai.
A Najeriya a baya-bayan nan matsalar tsaro na ƙara yin kamari da hare-haren Boko Haram da sauran ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Gwamnatin tarayyar ta ware makudan kuɗaɗe har tiriliyan 6 domin yaƙin ta'addancin da kullum ke kwan gaba kwan baya.
Bai yiwu a ce ana ƙara kashe kuɗi, ana ƙara ɗaukar ma'aikata, ana ƙara musu ƙaimi, amma kuma ba a motsa daga inda ake ba. Banda ma da ba motsa da ake ba, abun na ƙara muni.
To shin ina kuɗaɗen da ake ware tsaron suke tafiya, kuma menene abin yi?
Dole ne a sake lale, domin ba zai yiwu ƙasa ta ci gaba da haka ba ana ta asarar rayuka.
Wannan shine batun da za mu tattauna a shirin ra'ayin malamai na wannan makon.
To madalla, sai a kasance da DW a ƙarshen mako don jin wannan shiri na ra'ayin malamai. A wani gagarumin koma baya cikin batun rashin tsaro a tarayyar Najeriya, ana kallon karuwar rashin tsaron cikin ƙasar duk da ma sama da naira tiriliyan 3 da gwamnatin ƙasar ta keɓe wa ɓangarorin tsaro a wannan shekara. Masana tsaro sun ce rashin sanya ido kan maƙudan kuɗaɗen da gwamnatin Najeriya ta ware wa harkar tsaron na daga cikin dalilan da ke hana ruwa gudu. Akan haka, Zahraddeen Umar Dutsen Kura ya tattauna da Dr. Kabiru Adamu, shugaban kamfanin nazarin harkokin tsaro a tarayyar ta Najeriya.
Wannan kuɗaɗen fiye da tiriliyan 3 ba wani ɓangare a cikin kasafin kuɗin na wanda ya kusa ma kama shi. Wannan ma wanda gundarin wanda aka ware kenan. Idan ka je ka zakulo wayanda aka tura ma jihohi a abin da ake ce ma security vote, ka je kuma ka diba wanda aka ware ma bangarori na gwamnati, abin da ake ce ma ministry, department da agency, yana kaiwa triliyan 6 da wani abu a kai, wanda kuma da muka yi lissafin sa ya kai kaso 12 da wani abu a cikin ɗari kenan na shi kasafin kuɗin gaba ɗaya. To kaga kenan gaskiya gwamnati ta ware ƙoƙari ta ware wayannan, to amma inda ake gizo ke saka shi ne rashin sa ido da rashin tabbatar da cewa ana gudanar da kuɗaɗen nan kuma suna tafiya inda ya kamata a ce suna tafiya din.
A halin da ake ciki a yanzu, Najeriya tana buƙatar zuba kuɗi irin waɗannan tiriliyan sama da tiriliyan 3 ne a harkar tsaro, ko kuwa ƙara sauya dabaru haka dai da a ƙara dabaru yadda za a tunkari tsaron? Me Najeriya ta fi buƙata?
A duka biyu, saboda girman matsalar tsaron, ita wannan gwamnatin ita ce ma ta zo ta yi ƙudurin cewa tana so ya zan ko da za ta kai ƙarshen mulkin ta shekara 2027, ya zan akalla kashi 40% na ababen da dakarun take buƙata a nan cikin gida ake yin su. Bangaren tsaron akwai ma'aikatu ne na tsaro akalla guda ɗaya ɗaya har 29. To yawanci akan so a yi tambaya ta yaya wayannan 29 ɗin suke haɗa kawunan su, ta yaya suke tafiya matsin tsaya maɗaurin ki guda. To an wayi gari yau gaskiya akwai rauni.
Me kake ganin gwamnatin Najeriya ya kamata ta yi a taƙaice domin ta farfado da amincewa da jama'a, jama'a su dinga amincewa da ita?
To ta farga matsala ce wadda in ba a magance ta ba tana iya cin ƙasan gaba ɗaya. Mun ga wurare haka a lokuta da yawa a ƙasar Syria, ƙasar Afghanistan da sauransu. So ta farga ta tabbatar da cewa an bi ɓangaren tsaron nan ta yadda za a yi mai tafiya kama da ake cewa security governance, a bi shi da sa ido da bibiya da ladabtar da waɗanda suka gaza cimma burin da ake son a cimma a ƙarƙashin shi ɓangaren tsaron nan. Abu na biyu, ta san cewa duk lokacin da aka samu taɓarɓarewar tsaro haka yana rage yadda da 'yan ƙasa suke da shi ga ita kanta gwamnatin, wanda kuma yana kaiwa har 'yan ƙasa su ringa ɗaukan makamai don ƙoƙarin kare kansu, wanda yanayin da ake ciki kenan. Abu na uku shine kasancewa darajar ƙasar da martabarta a duniya.
Dr. Kabiru Adamu kenan, shugaban kamfanin nazarin harkokin tsaro a tarayyar Najeriya.
Yanzu kuma sai Jamhuriyar Nijar, inda yayin da cutar sankarau ke ƙara yaɗuwa tare da hallaka jama'a a wasu yankunan ƙasar, ciki har da Damagaram, gwamnatin ta ƙaddamar da gangamin yaƙi da cutar tsawon mako guda a Damagaram da Doso Duci, jihar Dosso kenan, inda nan ne ma matsalar tafin kamari. Daga Damagaram, wakilinmu Larwana Malam Hami ya aiko mana da wannan rahoton.